Action.
Ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi, me ya faru? Ina baban naki? Don ubanki ba nake, ba magana nake miki ba.
Ya bi su.
Ya bi suwa?
Wayansu mutane ne.
Suwa ya bi?
Fyaɗe suka
Fyaɗe suka miki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Lamarin baban nan yana bani tsoro.
Wallahi.
Ni wannan abun ma ya fara ni gaba ɗaya ya gajiyar da ni. Kai ni fa ina ga fa idan ma ba zai daina wannan abun fa, ni ko gara in bar garin kawai in je ma inda ba a ganni ba ma balantana a
Ka bar gari ka je ina? In ka tafi ma dawowa za ka yi.
To amma ai ba a ganni ba
bari zai yi ba.
Ka tafi ma sai ka dawo, kana ji yana ta sai dai ya mutu ba zai bari ba.
Ni to amma yanda ake nuna mu a garin ne abun ya fara isa.
Ya yawa.
Ni kuma laifi yarinyar nan nake gani ya kamata.
Abun ya ishe.
Ga yaron nan Ibrahim ɗan gidan Ibrahim.
Tana da yi ai duk abin da ya dora ta a hanya dole shi za ta yi.
Wai kana ga IB Star fa, ga IB Star Ibrahim fa ba kai ya gaya mun magana ba. Wai yana kallo da ta kada Allah gafara kana gaye kana bin ƴan mata umma uban kana can yana bara. Abin yana cin mun rai wallahi ni ma.
Ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ku aikatan banza a nan wallahi.
Kamar ya za ka zo ko ka same kana gaya mana bakar kalma.
Kuna nan aka maka ku fyaɗe.
Fyaɗe?
Fyaɗe?
Eh mana.
Wace daga ciki?
Hajjara mana.
Hajara. Inna lillahi wa
Tana ina? Tana gida.
Mu bi al'ada, 'yan uwa mu riƙe al'adar Hausa.
Kowace ta sha kwalle ta zagwanin shawa. Sannu fa? Na rantsi da Allah.
Na za ku je haka?
Kai dan haɗama ko?
Ka yi alfahari da yarenka, ka yi tinƙaho a asalin yarenka, wannan shine wayewa. To wannan yana daga cikin dalilan da na yi waƙan al'ada.
Kai baka leƙa ba? Ni ban leƙa ba.
Ma ba ku yi sauri ba sai riga ku zuwa, dan ni ma yanzu nan gangan jikin da yana hankalin na can.
Wallahi kuwa. Aiki nake da iri iri.
Na zo na ƙara matini ne.
Kana nufin gurin waƙan nan ta lada? To za mu je tare ne ko za mu koma cikin gari?
Ba kayan gona ba ne jikinmu?
Na fi ka zumuɗin ku zuwa gun wani waƙar. Ka ga rediyo na can kai kunna nake ji. Ku zo mu je. Mu je. Yawa.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian. Ina yi ma dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. To a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne. Idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'annan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi mai feso da ƙuraje idan mace ne, idan namiji ne. Sa'annan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.